Cinikin ina, mutum ya sayi abinci, kafin ya karɓi abincin a hannun wanda ya siya sai ya ɗauka ya sai da shi. Misali, ka je kamfanin shinkafa ko dawa, an baka ka sai buhu 50 ko buhu 100, ko ka je kamfani an baka shinkafa ko dawa buhu 100, ka siya ka biya kuɗi. Ai ba shinkafa za a baka ba, me za a baka? Waybill ko sai a baka yar takarda da take nuna ka siyi wannan abincin. To wannan takardar zarar karɓar ta yana tabbatar maka da cewa me kana bin su shinkafa ko dawa buhu 100, haka za a rubuta a jiki. To baya halatta. To kai kuma wannan takardar sai ka zo kawai sai ka riƙa cewa to wani ina da shinkafa buhu 100, nawa za ka siya? Sai buhu 5 nan, wanne sai buhu 10, wanne sai buhu 8, wanne sai ka rasayar da ita a haka ba tare da ta zo ne hannunka ba. Wannan shine bai'ul inati. Bai'ul inati ana yin sa ne a cikin abinci. To aka ce wannan baya halatta, haramun ne. Ka sai abinci baka karɓa ba ka sai da abincin, shine haramun. Ka bari sai ka karɓa abincin ya zo hannunka, sannan sai ka siyarwa da wanda kake so ka siyarwa. Amma ba a baka ka ɗauka ba, yana gurin wanda ka siya, baka ɗauka ƙara ba shi da gurin ba ka sai da shi. Wannan shi ake cewa bai'ul ina, shine kuma haramun. An fahimta? A mazhabin Imam Malik. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna sukukan kharajat lin-nasi fi zamani Marwan bin al-Hakami min ta'am al-jari فتبايع الناس تلك السكوك بينهم قال أن يستوفوها، فدخل زيد بن ثابت ورجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على مروان بن الحكم فقال: أتحل بيع الربا يا مروان؟ فقال: أعوذ بالله، وما ذاك؟ فقال: هذه السكوك تبايعها الناس ثم باؤوها قبل أن يستوفوها، فبعث مروان الحرس يتبعونها فينزعونها من أيدي الناس ويردونها إلى أهلها. Kaga an kaucewa abin da ya faru. Ya ce Ubaidillah ibn hadisi ya karɓa daga Imam Malik annahu balagahu, hadisi ya zo wa Imam Malik anna sukukan kharajat linnasi fi zamani Marwan bin al-Hakami. Sukuk, ma ma'ana sukuk? As-sukuk.
Ba da damar da kamar takardar da ake.
Takaddu da ake rabawa shaida, kamar yanzu a ce rasiti. In ka je ka siya ba kamfani za a baka me? Rasit. Wannan shine sukuk. Wannan rasitan ko takaddu na shaida cewa akwai wani abinka a hannuna shine sukuk. Wannan takaddu na shaida kharajat linnas, ta fita a cikin mutane, ma'ana ta yawaita a cikin mutane fi zamani Marwan bin al-Hakam, a zamanin Marwan bin al-Hakam. Waye Marwan bin al-Hakam din? Marwan bin al-Hakam ɗaya daga cikin jagorori a daula wace? Abbasiya ko Umayya? Marwan bin al-Hakam yana cikin jagorori a cikin daular Umayyawa. Daular Umayyawa. Shi wasu kamar Ibn Sa'ad a Tabaqat ya lissafa shi a cikin sahabbai. Ya lissafa shi a cikin sahabbai. Amma mai Usdul Gaba ya lissafa shi ko bai lissafa shi ba a sahabbai? Bayan Ibn Sa'ad ya lissafa Marwan bin al-Hakam a cikin sahabban manzo Allah. Shi Marwanu an haife shi ne a shekara ta 2 daga hijirar Annabi. Saboda sanda Annabi ya wafati yana ɗan shekara 8. Sanda Annabi ya wafati yana ɗan shekara 8. Saboda haka Ibn Sa'ad ya lissafa shi a cikin ne sahabbai. To bayan Ibn Sa'ad sai wa wanda ya lissafa Marwan bin al-Hakam a cikin sahabbai? Shi ma shekara 63 yayi a duniya.
Ɗaya ne daga cikin sahabbai yadda aka lissafa shi, kuma ya zamo sakatare ma ga Sayyidina Usmanu dan Affana. Ya yi wa Sayyidina Usmanu dan Affana rubutu ƙwarai, ya zama sakataren Sayyidina Usmanu. Sannan kuma ya yi hilafa, ya yi gwamna, ya naɗa shi gwamna har sau biyu. Sayyidina Usman ya naɗa shi gwamna har sau biyu. Daga baya kuma ya yi khalifa, ya yi hilafa, ya zamo shine halifan musulmi lokacin su Abdullahi bin Zubair har an masa mubaya amma a Makka. To shi a Madina ma aka haife shi, shi Marwan bin al-Hakam a Madina aka haife shi. To shi malami ne gaskiya, wato qari'an wa faqihan wa hafizan li hududillah, wato malami ne na yankan shakku kuma masani ga alqur'ani da masani da fiqh, sannan ko gashi alƙali, kuma ya zo ya riƙe hilafa tsawon lokaci. Kuma bayan Yazidu ma ana ganin ba wanda ya riƙe khilafa umawiyya kamar shi Marwana bin al-Hakam. Marwana bin al-Hakam to malami ne ƙwarai, kuma ma dai an lissafa shi cikin sahabban. To zamanin Marwana bin al-Hakam sai irin waɗannan takaddun kamar allocation da ake badawa ko na takaddun abinci sai suka fito min da'amil jari, daga abincin da ake kawa daga garin jihar. Fata baya annasu tilka sukuka bainahum qabla an yastawfuha, sai kuwa mutane suka riƙa sai da wannan takaddun a junansu kafin su ne su karɓa abincin. Na je kamfani da Allah an bani buhu 100 na dawa, saboda nawa za ka siya? Ina son buhu 50, to ga kuɗin sai ka bani. Kai ma kana tsammanin in an bani sannan ne in baka, baya halatta. Irin wannan takardun sun yawaita a cikin mutane. To me ya faru? Fada hala Zaid ibn Thabit wa rajulun min ashabi Rasulillah. Kaji ba? Sai Zaid ibn Thabit, kaga shi ma me sahabi ne tammi, amma ko bai hilafa ba, kuma ya girma Marwana. Kuma a tsarin ilimi Zaidu ai gaba yake da shi, amma ko bai zama shugaba ba.
Na fi shi ba.
Gashi ma Marwana bin al-Hakam sai wanda ya karanta tarihi a duwal islamiyya ake jin sa, amma Zaid bin Sabitin fa hatta mu mazhabar da ake bi ɓangaren rabon gado a mazhabar Imam Maliku, ai ɓangaren Zaid bin Sabitin ne. Amma ɓangaren Sayyidina Usman shi ma akwai mas'aloli da yawa wanda ake bi ta fuskar rabon gado. Kamar wace mas'ala? Ai mun yi gada. A wace mas'ala ne Malikawa ba su yi aiki da mazhabar Usman, Sayyidina Usman ba, suka yi aiki da mazhabar Zaid bin Thabit, kuma da ita ce tafi shuhura? Akwai su da yawa. To Zaid bin Thabit ya shiga wajensa, kaga kamar mas'alatul raddu ala zawjaini, kaga maza ba Sayyidina Usman dan Affan cewa yayi kawai me a yi wa miji da mata raddu. Zaid bin Sabit ya ce ba a yi musu raddu ba. Ita ce kuma mazhabar Imam Malik a asali. To sai dai kuma a yanzu ya mas'alar za ta kasance idan miji da mata sun kaɗaita, ba kowa a cikin magada sai su, daga mutum sai mijin sai matarsa, sai ya mutu, ko ba ta da wasu ƴan uwa ko a kusa ko a nesa da za a iya sani sai illa mijin, za a yi masa raddu? Ko kuwa ita kaɗai daga ita sai shi, ba wanda ya rage, ba a san kowa nasa ba sai ita, sai ya mutu, in an bata rubu'inta ya za a yi da ragowar? Maza Maliki aka ce me ila baitul mali, sai aka yi baitul mali. To ina ne baitul mali yanzu? Ina ne baitul malin da za a kai? Ba haƙƙin mu ne fa duk musulmi. Musulunci ya ce a samu baitul mali da za a kai dukiyar. To yanzu miji daga shi sai matarsa, ba kowa a cikin magada, za a ba shi rabin dukiya. Rabin dukiyar ya za a yi da ita? An ce a kai ta baitul mali a mazhabar Imam Malik. To yanzu ina ne baitul malin da za a kai? Ina fata an fahimce ni. To haƙƙin mu ne fa duk musulmi. Kan mutum ya je wa Allah ya ce ai bai san baitul mali ba, ko ba shi da baitul mali. A'a, da haƙƙin a wuyanka. Me baitul malin ma a yanzu a matsayin mu na musulmai? Ina ne baitul mali? To wannan matsala ce da aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Uthman da Sayyidina Zaid bin Sabit, cewa kai dukiya baitul mali. Shi kuma Sayyidina Usman ya ce a'a, sai dai a yi raddinta ga miji, sai dai a yi raddinta Ga miji. Sai a ba mijin gaba ɗaya, an ba shi ya ci da farilla kuma ya ci da raddu. Dole a juyan masa da ita, saboda ina za ka kai ta yanzu? Ina ne baitul malin? Ko da macen ce, sai a bata rubu'inta da farali kuma a da mata da ragowar da raddu. Shi ne maza ba sai na Usmanu. Kaga ta saba da maza ba Zaidu bin Sabit. To Zaidu bin Sabit malami ne sosai, afradukum ko manzo sallama yana faɗa cewa mafi iya raban gado a duk al'ummata, manzo Allah ce Zaidu bin Sabit. To kaga sai ya tafi gurin Marwan bin al-Hakam. Ga Marwan shugaba kuma ya girme shi. Me ya faru da ya shiga wajen Marwanu? Wa rajulun min ashabi rasulillah, sai ya samu rakiyar wani daga cikin sabon manzo Allah, sai suka tafi tare da shi. Kaga ba mutum ɗaya ba, idan za ka yi sai ka ɗan samu shaida wanda za ku tafi tare da shi. Faƙala, wani yana nuna me? Tasniya, su biyun. Faƙala Zaid bin Sabitin wa rajulun min ashabi rasulillah, su biyun sai suka ce, wa suke gayawa? Marwani. A tuhillu bai'ar riba, yanzu har ka kai matsayi ka riƙa halatta cinikin riba? Waye kai? Kaga fa wato yana daga jihadin da yafi kowane jihadi, kalmatu haqqin inda sultani, ya faɗi gaskiya gaban shugaba, abinda kuma ba a yi. Duk wanda ya zo gabanka to ƙoƙari yake ya faɗi magana da ta faranta maka rai, ba magana da zai gaya maka ta gaskiya ba. An je mutane suna cikin yunwa, ana cikin wahala, amma ana za kai ai ba ta shugabanci irin wannan shugabancin naka ba. Ai mu da muke tare da talakawa mu muke jin abin da suke faɗa. Duk yan adawa ne suke faɗar kaza, suke cewa kaza da kaza, amma realitin ba za a gaya masa dan kan zuciyarsa ta so su. Gaya masa ai ba dukiyar ubansa ba ce. Gaya masa dukiyar ta al'umma ce, a gaya masa abin da ake ciki a cikin al'umma. Mutane ba su da wutan nefa, wutan nefa ta gagari yanki ɓangaren arewa. Ka gaya musu. Abinci ya gagari mutane, lafiya babu ita a asibitoci. In kuna so ku daina fita ƙasar waje neman magani, ku tsaya a cikin gida a yi muku. In ku har za ku fita ƙasar waje, to dole ku bayar da ɗan ƙasa a fita da shi ƙasar waje. In ba ku yi haka ba, sai Allah ya kama ku da zalunci. Kun fifita kanku a kansu. To in ku za ku yi, to ku toshe duk wata fita da za a yi waje, a fasa, a ɗauko likitocin su zo ƙasar su yi aikin. In ko kuka zame kuka fita, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Shi talaka ya zai yi kenan? To ba za a iya gaya masa gaskiya ba. Ba za a iya gaya. Ana so za a canja masa girgi, ana so za a canja masa fenti a gidansa, ana so duk, kuma sai a tafi a yi shiru saboda munafuncin mutane. Kowa yana tsoron ka a daina bashi abin da za a bashi. Bayan wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah ya gama baka abincinka, wani ya isa ya hana ka? Ubangijin da yake bawa tsutsa abinci tana cikin sama, a saman bishiya, a cikin goma, Allah ya tsaga ya fitar mata da abincinta. Kai ne Allah zai hana ka? Suka ce da shi, kai yanzu kai ne har zaka ringa halatta cinikin riba? Faqala a'udhu billahi wa ma zaka. Marwan ya ce a'udhu billahi, me ya faru? Ina neman tsarin Ubangiji da an halatta riba. Me ya faru? Kaga shi ma bai sani ba kenan. Saboda haka ta yi shugaba ya ba da wata dama kuma ya ta amfani da wannan damar bai sani ba. Sai an samu mutanen kirki na kusa za su je su ayyana masa, to abu kaza fa da ka bayar kaza ne, ya kamata a toshe wannan ƙofa. Faqala, sai suka ce da shi, hazihi sukuku tabaya'a hannasu summa ba'uha qabla an yastawfuha. Wannan takaddun da ka raba na abinci da aka raba za a ba mutane abinci, irin da yanzu yadda ake allocation din da ake badawa, ga shi nan gwamnati ma tana ba da allocation din ko kai ma a baka dan ba da 40,000, a baka buhun shinkafa, ga kuma takardar ka da receipt ɗinka kana da shi ka riƙe. Sai daga to kafin a baka sai ka ba mutum, to gata ni 70,000 zan siyar maka, kuma yanzu 140,000 ake sayar da ita, to ga ta 70,000 riƙe wannan, kana gani sai ka bani 70,000, ni ko sai in tura an ya siya a 40,000. Recent yanzu abin da ake kenan, gwamnati tana tarabawa mutane da ma'aikatu 40,000 40.
Ya koma 43.
To a 43 na zalunci ne wannan 3,000, amma gurin gwamnati 40,000 ne, haka ake biya. 3,000 wa ka ba? Ba rasul a cikinta, da aka zalunta ka aka yi da karɓe ta.
A kan rasid dubu.
Yawwa, 40,000 ce haka gwamnati ta ba da, ta ma ya kama da 3,000 ta me?
Kaga tun a nan mutum ya nuna maka cewa shi ba mutumin kirki ba ne. To kuma an dawo wannan babin yanzu da muke ciki, shikenan an baka wannan, ka karɓi wannan takardar, sai ka riƙe ta a hannunka. Recent ba abin da yake faruwa kenan, za a baka shaida. To da abincin an kawo abincin ko sai ka ɗauka. To yanzu da zarar ka karɓi wannan takardar, sai ka zo wajen mai kanti, gashi ya tabbatar za a baka, kawo 70,000, kai 40 ka yanzu ka ci 30, gata, sai ka bashi. Yana karɓa wannan takardar ita ya riƙe, saboda haka shinkafarsa ce buhu guda, shi kuma zai sai da 130,000 ko 100,000, ya ci 60,000, kai ka ci 40,000 a wajensa. Irin wannan shari'a ta hana. Yanzu bashi a 40,000 ɗin da aka baka, to je ka ka karɓo, ɗauko ta, sata a babur, sata a wuyanka, ɗauko ta, taho da ita kantin, ajiye masa, ga ta 70,000, ya ce na siya, ga kuɗinka. Wannan allocation ɗin da baka takardar ka zo ka sayar shine aka haramta. Gashi kuma tun zamanin sahabbai. Duk abin da kaga fa yana zuwa fa zuwa yake yake dawowa, rotation yake. Ana yi, gwamnatin ta ba da tun zamanin Marwan bin Hakam, gashi an yi. Kuma yanzu gashi abin da gwamnatin take yi saboda yunwa da ake fama da ita da talauci. Kaga jiya te kama da ma ashbaha lailata bil bariha. Jiya zamanin sahabbai aka yi wannan abin, yau kuma gashi mu ake yi wannan abin. Ka ba da kuɗin sai a baka takarda, in abincin ya zo sai ka je ka ɗauka, sai ka ce to haramun ne ka sai da wannan takardar abincin. Kuma a yanzu a haka akwai mutanenmu da su kuma yanzu ba su ma karɓi kuɗin ba, sun karɓo ATM ɗin matarsu, sun karɓo ATM ɗin ƴan uwansu, sun karɓo ATM ɗin malaman makarantarsu, sun zo suna ta ciccirewa. So da sun karɓa ba a ba su ba, sun siyar maka a sittin sittin, kawo 60,000 zan siyar maka ita, ba ni ATM ɗinka, ba ni NIN number ka, sai a karɓi NIN number da ATM ɗinka, sai a taho ka ba da 60,000, bai ma karɓa ba, shi kuma ya ba da 40, sai a ba shi takarda, jira abincin ya zo. Abinci yana zuwa sai a je a ɗaɗɗauka, kai an sayar maka 60, shi ya sayar 40. Wannan zalunci kuke yi kuma haramun kuke aikatawa. Wai hanyar kuɗi ta samu mutane, wai shi ya samu kuɗi kuma ya aikata haramci, ba inda aka halatta maka wannan abu. Babi ne guda gashi a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, babul inati, sai da abin da baya hannunka, bai zo hannunka ba, amma ka karɓo ATM ɗin mutane don zalunci. In ka bari kowa ma ya zo ya karɓa wanda yake da sha'awa, amma kai kaɗai ka ɗauki ATM na mutum 10, ka ɗau na matarka, ka ɗau na 'ya'yanka, ka ɗau na malaman makaranta, ka ɗau na duk ka je ka karɓa, to ni zai sai muku a 70,000 70. Ko mutum yana ganin a 70,000 ɗin ma shi an taimake shi, sai da kowa ya je ba a 100,000 a guje za a biya shi kuɗinsa. Haka ake, ka je duk inda ake rabawa ga su nan, kar ma ka zo cikin mutanenmu, ko kunya ba sa ji. Mutum ka fi ƙarfin abu, amma ka ringa zalunci, kana nuna mutane cewa kai azzalumi ne, da a baka shugabanci sai ka zalunci mutane. Iya naka kawai aka ce ka je ka karɓa, shi kenan je ka da naka. In matarka tana da shi, tura ta ta je ta cire, in ba ta buƙatar shi kenan. Amma ka ɗauko kai kaɗai ATM ɗin mutum 20, gagara ɓata ta sauka. An ka lissafa 20,000 20 ɗin a lokacin wace 200 ta fita, to kuma haramun ka ci, wanda ainihin sabkar da ka ƙulla ma haramun tacciya ce. Amma gashi nan recent abin da yake faruwa kenan. So bai'ul ina haramun ne, babu kyau ka sai da abin da bai zo hannunka ba, kuma abinci ake magana, banda wasu kayan buƙata, abinci. Ko yanzu shi gwamnatin take yi, shi Marwan bin al-Hakam yayi, shi ne aka zo aka ce masa kai kake halatta riba, sai ce a'a ni wallahi ban sani ba. Ce takardun da ka ba da allocation din da za a ba da 40,000 a ba da shinkafa, ita yanzu ga mutane nan har sun ɗora 3,000 uku a kai. Bayan 3,000 ma yanzu sun aro ATM ɗin mutane suna sayarwa 70,000 70,000 ba tare da an ba su ba. Marwan yana jin haka, fa ba asa Marwanul harasa yatba'unaha yanzi'unaha min aidin nasi. To shi mai jin gaskiya ne, la yakhafu billahi lawmata la'im, kawai sai ya aika fadawa da dogarawa, duk wanda aka ga wannan takaddun ma a hannun sa a kwaci, kuma kar a ba da abincin. Kowa ya zo ya tsaya shi akan kansa da sunansa da komai ya karɓa ya tafi, amma a kwakwace ta daga hannun mutane. Wa yarudduna ila ahliha, kowanne a bashi takaddarsa. Me ko yanzu na karɓi ATM ɗinka, na karɓa da sunanka, sai a ga takarda 100 a hannuna, zan karɓi mutum 20, zan karɓi mutum 40, dan zali ko kunya baka ji. Inda Allah baka jin kunya, ana yin abu ɗaya ɗaya ɗaya, kai kaɗai ka zo da abin mutum 20, ko kunya baka ji? Azzalumi kawai, abin mutane.
In ɗanka za ka karɓo, ba shi ATM ɗin ya zo ya karɓa, ya bi layi ya karɓa. Amma kai kaɗai da ATM ɗin mutum 20, dan zalunci, kai haɗa mamme ne. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. Mutane su yi karatu kuma ya aiki da karatun. Ko ba ma akan wannan ba, kaga dai dan talaka akai, to kuma talakawan na cikin mu ne suke wannan ɗabi'a. Kaga gyaran tun daga ƙasa za a faro kenan. Marwani ce a ƙace ko a mai masa da kayansa, kowa a mai masa da kayansa, aka kwakwace aka mai da kayan. Allah ya sauke. Wa haddathani an Maliki annahu balagahu anna rajulan arada an yabta'a da'aman min rajulin ila ajalin, فذهب به الرجل الذي يريد أن يبيعه الطعام إلى السوق، فجعل يريه السبر ويقول له: من أيها تحب أن أبتاء لك؟ فقال المبتاع: أتبيعني ما ليس عندك؟ فأتى يا عبد الله بن عمر فذكر ذلك له، فقال عبد الله بن عمر للمبتاع: لا تبتع لا تبتع منه ما ليس عنده، وقال للبائع: لا تبع ما ليس عندك. Irin wannan abin da ya faru, to sai haɗu da mai ilimi ko wanda yake ganin shi hakan ba daidai ba ne, kawai ba zai yi ba. Imam Malik ya ce hadisi ya zo masa ko asari ya same shi, anna rajulan, cewa wani mutum, kaga bai ayyana maka cewa sahabi ba ne ba, wani mutum arada an yabta da'aman min rajulin ila ajalin, yana so ya sai abinci bashi bashi a wajen wani mutum, in ya siya to nan gaba zai biya shi. Ai ana yi ko kan ma a ce kai dan albashi ne, da wata yayi 15 zaka je, Allah auna mun kwano 3, eh auna mun kwano 4, do Allah je ka kanti wajen wani. To mai kantin ma an kusa da shi yanzu, shi ma ba zai iya ba da bashin ba. In ya bayar to yanzu kantin ba komai, sai kun biya shi a wata sannan zai je ya ɗauko wani kayan. To kai kuma in ka biya shi bashi da kayan, ba za ka samu ka sai abinci ba, sai ka dole ka ƙaurace masa. In ka je yanzu kanti ka ga littafin da suke da shi na bashi na mutane, Allah sai abin ya gigita ka. Shi yasa da kana da imani, kana da kuma iko da wadata, to je ka kantin ya ɗauko ma littafin, ya ɗauko maka duk wanda ka duba ka ga zallar abinci ne kawai na buƙata ya karɓa, to ka biya masa, bai ma sani ba. Soke wannan, soke wannan, soke, nawa total ɗin? Kaza ne, to gashi na tura maka. Nawa jama'a bai san ka biya ba. Ka yi tafiyar ka kurin da ya zo ce ai an biya maka wani, ba komai yanzu tsakaninmu da kai. Waye ya biya bai sani ba, sai ya kwane ne maka addu'a. Kwana zai wani bawan Allah ya taimake ni, wani bawan Allah ya taimake ni. Saboda bashin yayi nauyi akan mutane, musamman kai dan albashi ne, ba yadda za ka yi kwana 40, kwana 30, kwana 15 da albashinka jijib jijib a tare da kai, babu. Wannan an yi wani ƙari a wannan watan, wallahi bai sai shinkafa ba, abincin ya ƙare. Bai auni shinkafa ba, amma da ƙarin da komai abin kuɗin ya ƙare. An sai taliya, an ɗan sai makaroni, an ɗan sai waye, an sai kayan girki, an sai waye. Ya manta bai za sabulu, an manta bai sai shinkafa ba, bai sai masara ba, kuɗin sun ƙare. Eh, ba sai zahirin ba. To Allah ya sauke. To Allah ya hore maka, je ka samu ka bibiya irin wayannan mutane ba su ma sani ba. Don Allah ya ma irin wannan, sai ka ga alherin da aka samu a gun Allah ba kaɗan ba ne. Yace to wannan mutumin ya tafi zuwa wajen wancan bawan Allah, yana so zai sai abinci bashi. Fa zahaba bihi rajulu, sai mutumin da aka zo za a sai abincin a hannunsa, shi mai kayan kenan, sai ya tafi da wancan mutumin da ya zo siyan bashin, allazi yuridu an yabi'ahu ta'ama ila suqi, sai ya tafi da shi kasuwa. Zo mu je, nuna irin masarar da kake so, ko nuna irin dawar da kake so, yala kake so ko ƙaura, wace iri, zo mu je ka gani. Faja'ala yurihi subara, sai ya haɗu yana nuna masa me mama na subur, as-subura, buhunhuna, buhu da ake sa abinci kamar irin na algarara da ake yanzu an daina yin sa, ko ana yin buhun algarara? Sai dai dabino ko? Sai dai dabino ko? To irin wannan buhun sai ya haɗu yana nuna masa, ga buhu kaza, kaga irin buhu kaza. Waya ƙulu, mai kayan yana cewa da shi, min ayyaha tuhibbu an abta alaka, a wanne irin buhunhunan kake so in siyar maka, wani nau'in kake so, mai algarara ko mai kwano 40 ko mai kwano 17 kake buƙata? Sai ya tafi da shi ne kasuwa. Faqala al-mubta'u, sai shi wanda zai siya din, al-mubta, Wanda zai siya sai ya ce atabi'uni ma laysa indaka? A to kai ma baka da shi kenan, ba naka ba ne, zaka siyar min da abin da baka mallaka ba, baka da shi. A ai oda ta ce za ta zo, kuma a cikin akwai irin wannan, akwai irin wannan, akwai irin wannan, yanzu wanne kake so a cikin wannan? Gaya min. Sai ce to ya zaka ka sai min abin da baka da shi? An gane? Fa'ata ya tasniya kenan su biyun. Fa'ata ya Abdullahi bin Umara, sai ka tafi wajen malami cikin sahabbai, sai ga Abdullahi dan Umar. Fa zakara tasniya, sai suka faɗa masa su biyun zalika lahu, abin da yake tare da su. Na zo na so zan sai kaya bashi a hannunsa, sai ya taho da ni kasuwa, wai ya nuna min buhunhunan da in nuna irin wanda nake so, shi kuma ya bani, zai kawo min. Faqala Abdullahi bin Umara lil mubta'i, sai ce da mai siyarwar ko a mai siyarwar ko mai siyan, la tabta'a minhu ma laysa indahu, kul ka siyi abin da bai mallaka ba, abin da bai da shi kar ka siya, kar ka sake ka siya abin da ka san mutumin nan ba shi da shi. Wa qala lil bai'i, sai ya ce da mai siyarwar, la tabi ma laysa indaka, kar ka sake ka sai da abin da baka mallake shi ba. Kaga kowa masa adalci, kai riƙe kuɗinka, wayo ya san naki, duk da dai bashi zan siya nan gaba za a bani, to bai halatta ka siyi bashi da abin da mutumin bai da shi ba. Don Allah an fahimta? Sai ce to kai kakka sai da abin da baka da shi, kai kuma kar ka yadda a siyar maka da abin da mutum bai mallaka ba, musamman na abinci. Wa hadisni an malikin an Yahya ibn Sa'id annahu sami'a Jamil ibn Abdurrahman al-mu'azzina yaqulu li Sa'id ibn al-Musayyib inni rajulun abta'u min al-arzaqi allati tu'ta an-nasu bil jari ma sha'a Allah, thumma uridu an abi at-ta'am al-madmuna alayya ila ajalin. Faqala lahu Sa'id aturidu an tuwaffiyahum min tilka al-arzaqi allati ibta'ata? Faqala na'am, fanahahu an zalika. Shi ma nan wata dabara ce akai. Sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ba daidai ba ne, wanda kuma ana cewa Sa'id ibn al-Musayyib yana daga cikin me akhirul mutaqaddimina, domin tun a karnin farko ya rasu. Shekarar da ya wafati shekara aka haifi Imam Malik, shekara ta 93 aka haife shi. Wasu ce Imam Malik ya an haife shi shekara ta 93 ko 94 aka haifi Imam Maliku. Shine imami ya tafi, imami ya dawo. Sa'id ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimin ake kiransa. Ya Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, annahu sami'a Jamil ibn Abdurrahman al-Mu'azzina. Yahya ibn Sa'id ya ji wani da ake kiransa Jamil ibn Abdurrahman al-Mu'azzin yaqulu li Sa'id ibn al-Musayyib, yana faɗa wa Sa'id ibn al-Musayyib cewa inni rajulun abta'ul arzaqa. Ma ma'ana arzaqa nan? Ba na arziki ba fa, abinci. Yace ni mutum ne da abta'u min al-arzaqi allati tudan nasu bil jari, ina siyan abinci da ake bawa mutane daga garin Jaru, wancan wanda aka ce an kawo an raba mai takaddu, in sun zo kowa ya je na takaddar sai ya karɓa, irin dan katin nan dai da kake in zaka raba abinci. Bana dai ba ku raba ba, kuma gashi wannan an fi buƙata. Ba ku nemo ba, ya kamata a nemo a zo a yi takaddun a ba da. Sai ce to garin da ake kawo wannan abincin, to ina siyan abincin a hannun mutane kafin mutane a ba su abincin, kafin ya zo hannu na siya. Ma sha iya abin da Allah ya so na siya, ina dan wadata ta, to in na siya sai in tanada. In siya a hannunka an baka buhu 10, to na sai 8, kai an baka 20 na sai 16, kai an baka kaza, to duk na siye. Ai yana da yaƙini za su zo. Summa uridu an abi at-ta'am al-madmuna alayya, sannan kuma nake so an abi at-ta'am al-madmuna alayya ila ajalin, sai kuma in sayi abincin siyan da na yi ila ajalin, zuwa wani lokaci, ma'ana bashi. Kai an baka takaddar abincin, to na siya kafin abincin ya zo gunka, amma bashi.
Yanzu kamar yanzu muna Jumada Thani, to sai a farkon watan Rajab zan baka kuɗin. Kafin ya zo mun yi ciniki, na siya, kuma bashi na siya. An fahimta? Yawwa, a biya ta'amal madmuna alayya, wanda yake an lamunce min, ma'ana abincin na tabbatar zan ɗauke shi, to sai in karɓi wannan abincin ila ajalin, zuwa ƙarshen wani lokaci. Saboda mai duk wanda aka ba wannan takarda an tabbatar masa ne garanti za a ba shi abincin, to sai in karɓa takardar, to na siya amma zuwa ƙarshen watan Rajab. An fahimta? Faƙala lahu Sa'idu, sai Sa'idu ya ce, a turidu an tuwaffiyahum min tilkal arzaqin lati ta'ata? To kana nufin yanzu idan bashin ya zo za ka biya, kana so ne daga wannan abincin da ka karɓa da shi za ka biya bashin? Ƙala, sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Fana hahu an zalika, ya ce to wannan babu kyau, babu kyau. Mutum ne ka sai abincinsa, an bashi allocation na abincin, ya karɓa, sai kuka yi ciniki zai biya, za ka biya. To amma bashin da ka siya, kai bashi ne, amin, bashi ne kai ka je ka karɓo, sai ka sai wannan abincin a hannun wancan mutum, ma'ana Ibrahim ne da Idi. To Ibrahim shi aka ba allocation, shi kuma Idi sai ya zo ya siyi abinci a hannun Ibrahim. To ba shi da ikon da zai biya kuɗin, sai ya je wajen Garba sai ya ranto kuɗi. Kaga mutum na uku kenan, sadi fati. Sai ya je ya ranto kuɗi a hannun Garba, sai ya taho sai ya biya Ibrahim wannan kuɗin. Kaga yanzu akwai bashin mai Garba a hannunsa wanda ya biya Ibrahim abincin da za a bashi zuwa ƙarshen wannan watan. To amma shi yadda zai biya Garba ba kuɗi zai bashi ba, wancan abincin idan an ba wa Ibrahim ya karɓa, to a cikin abincin zai ɗiba ya biya shi kuɗin wannan abin.
Tunda riba ya samu.
An gane? Kamar ba a gane ba. Kamar yana nufin ya ce ya siyarwa da Garba wancan abinci da ya siya a hannun Ibrahim, wanda bai ma karɓi abincin a hannun Ibrahim ba, amma ya ranci kuɗin Garba ya siyi abincin, sannan kuma zai biya Garba da abincin idan abincin ya zo hannunsa. Yanzu an gane? In ba gane ba shikenan, iya abin da zan iya bayyana.
Kuɗi zai biya ba.
Ka gani, ba da kuɗin zai biya ba, shi da ma ai rance karɓa wajen Garba, sai ya biya Ibrahim, tare da cewa Ibrahim abincin bai mame ba, bai zo hannunsa ba, sai ya sai abincin. Saboda haka in abincin ya zo zai ɗiba a ciki ya biya Garba mai wancan kuɗi nasa.
Ba mutum bai takarda shi kawai ta yawo.
Takarda ce, sai kuɗi da aka bawa shi Ibrahim. An fahimta? Sai Ibrahim sai ya ce wannan haramun ne. Ai tun daga nan abincin ya mai ne ya yi tsada, ai tun daga nan ya yi hawan hawa, ya yi daraja.
Bai bayyana.
Eh, kaga ya yi tsada. To gudun wannan tsadar ake a cikin al'umma, shi yasa aka haramta yin wannan cinikin. Qala Maliku, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alayhi indana allazi la ikhtilafa fihi annahu man ishtara ta'aman burran aw sha'iran aw sultan aw zurratan aw dughnan aw shay'an min al-hubub al-qitniyya aw shay'an mimma yushbihu al-qitniyya mimma tajibu fihi az-zakatu aw shay'an min al-udmi kulluha az-zaytu والزيت والسمن والعسل والخل والجبن والشيك واللبن وما أشبه ذلك من العدم، فإن المبتاع لا يبيع شيئا من ذلك حتى يقبضه ويستوفيه. Kaji ƙa'ida amma wannan shine ƙa'idar. Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da yake malamai sun yi tarayya a kansa, babu saɓani na ittifaqin malamai. Kaga babu saɓani bisa ittifaqin malamai, inji Imam Maliku, allazi la ikhtilafa fihi, babu saɓani a wajen malaman mu, annahu man ishtara ta'ama, cewa duk mutumin da ya sai abinci burran, burru ne ma na burr, muna da shi alkama mana, ana ce mata ƙamhu, ana ce mata burru, alkama.
Au sha'iran, ko sha'ir. Sha'ir kuma ba mu da shi anan, sai ka je Saudiya. Sha'ir. Au sultan, ba mu da sult, shi ma sai ka je Saudiya, anan dai ba mu da sult. Au zurratan, ko zurratu. Ma ma'ana zurra? Zurra ya ake kira zurra? Kana da ita ai. Dawa, dawa. Au duhunan, ma ma'anar duhun? Gero ko gero. Au shay'an min al-hubub al-qitniyya, ko kuma wani abu daga cikin ƴaƴan wato shuka wanda yake na abinci, wanda yake abinci ne, banda riɗi. Kaga mu riɗi ba abinci bane a wajen mu, banda irin su doya. Doya mu ba abinci bace, babu zakka a cikin ta. Shi yasa ma zai bayani aw shay'an mimma yashbihu al-qitniyya, ko kuma wani abu da yake dangana da irin wannan abincika, kamar su maiwa, su wake, masara, duk ba a ambata ba, amma dai duk akwai su. Kaga duk irin waɗannan lemu sun jiɓance mu, kuma abinci ne da muka ɗauke shi a matsayin abinci. An fahimta? Mimma tajibu fihi zakatu, daga irin abin da zakka take fita a kansa, wanda ake bada zakka a cikinsa. Kaga ana zakka a cikin wannan ne riɗi? Babu zakka. Yanzu kai zaka iya cin riɗi ka mutsa matsayin abinci? Zai riƙe ka matsayin abinci, ka ci da rana, ka ci da safe, ka ci da dare? Zaka iya cin kantu haka? Shine abincinka? Ba zai yi ba. Saboda haka ba abinci bane. Dankali za ka iya ɗaukar sa shaƙoshi, ka ci da rana, ka ci da dare, ka ci da dare. Eh, rogo za ka iya? To amma ba zai aji ba, shi kenan ya saba. To ya saba. Duk abin da ba zai karɓa ajiya ba, ko mutane ba za su ɗauke shi a matsayin abinci always ba, to babu zakka a cikinsa a mazhaban Imamu Maliku. Dan ka shuka dankalin ka, kayi mota kaza, to in dai kuɗin ne kai tamawuli ka juya, ka fitar da zakka. Amma dai shi akan kansa, domin ka ajiye shi, bayan ciro shi da wata 3 ya zama asara. In ka tsaga shi ba zai ciwa. Haka ne? Haka rogo. Sai dai shi rogo naga akan ɗan yi dabara, akan busar da shi kuma a zo a yi rogon ɗan wake da shi, a yi wainar rogo yanzu. Ga ta nan, ita ce ma abincin yanzu. Allah ya sauke. To duk wani abu wanda yake nau'in irin waɗannan abubuwan na abinci, kuma za a iya yin zakka a cikinsa, aw shay'an min al-udmi, kai ko ma abin da yake za a iya yin miya da shi, tunda su miya a wajen Laraba fa abinci ce, banda a Kano. Miya su abinci ce. Sai ka misali kan zaiti, kamar mai da yake narkakke, man shanu, su daraja ce da shi kuma abinci ne. Mutum zai iya sa da gurasa kawai ci da man shanu ya ci abinsa, shikenan. Wasamani, ko kakide, kai baka ɗauki shi da daraja ba, su abinsu abinci ne. Za ka irin su saman, su dasam, duk da suke da su a Larabawa, kawai abinci ne. Kana buɗewa kawai gurasa za ka saka, sai ka dangwala ka ci, abinci ne, miya ce. Kai ko baka irin wannan. Wala asal, ko zuma. Kaga zuma fa har zakkata ana bayarwa, ana yin zakka a zuma a nan, har a nan in kana da ita akwai zakka a zuma. Wa zai nemo mana inda aka fitar da mas'alar zakka, zakatul asli, yadda ake zakkar zuma, ya ake zakkar zuma? Har ja duba gobe a je kasuwar Kurmi a so Attajul Jami'u lil Usul. Attajul Jami'u lil Usul, a je a duba mana shi kafin rana ita yau. Yes, duk wanda ma bai siya ba zai shigo makarantar ba. Wanda duk bai siya ma ba zai shiga. Attajul Jami'u lil Usul ya kawo babi guda akan zakkar zuma. Ba zai siyi ba a yanzu littafin ne, ba zai siyi ba. A'udhu billahi, ta ba za a yi karatu ba kenan. A yanzu ne ma kai kamata a sayi littafi, yanzu ne ya kamata a sayi littafi. To ko zuma, wal khal, ko kunu. Kunu, eh, mu abinci ne yanzu kunu anan. Eh, da safe da rana daga kasuwar Kurmi ake tuwa nan unguwar mu a zo ana siyan kunu da rana sosai. Kunu ko a kasuwanni ko babu kunu yanzu, mutum da ya girgiza ya sha abu sai ya ci gaba ya daure, ya ci gaba da harkarsa, zamani ya zo. Wal jubun, ko kuma jubun. Ne ma'anar jubun? Kamar nono.
Ko laban wanda yake daskararre kamar na raƙumi, cikui haka irin wannan. Washairaki, ma wana shairak? Kamar abin da yake kamar kuɓewa wanda ake miya da ita, kuɓewa kaga mu dai mun fi saninta. Wallaban ko nono zalla, ba wanda aka daskarar da shi kamar cikui ba, nono haka. So a wajen Larabawa fa nono abinci ne. Ka manta hadisan manzo sallama da ake kawo nono a ƙwarya, kowa ya shayi shayi ƙoshi, shikenan an ci abinci? Kai ba sai an haɗa da fura ko gari. A dan ka sha zallan nono gaskiya baka ci abinci ba mu. Eh? A baka nono yanzu ka sha, zaka ce ka ci abinci? Na sha nono amma ban ci abinci ba. Kamar yaro ne a gidan za ya ci abinci ce na ci tuwo. Shi tuwo ba abinci ba ne. Amma fa a da ne. Yaran da ne, ba na yanzu ba. Ba na yanzu ba. Wa ma ashbaha zalika, ko irin waɗannan nau'uka minal ujumi da abin da yake miya ce an yi a matsayin miya. Fa innal mubta'a, wanda ya siya, la yabi shay'an min zalika, kar ya sake sai da wani abu daga cikin nau'in waɗannan abubuwan da muka lissafa, hatta ya qabidahu wa yastawfiyahu, sai ya karɓa ya zo hannunsa, sai ya hauzinsa, sannan sai ya je ya sai da shi. Kaga wannan ka'ida amma ce, in dai yana ciki to ba ka sai da abin da baya hannunka ba, musamman abinci, saboda gudun kada ya ta'azzara a cikin mutane. Yanzu ko ina je ka da wannan ka sha kallo, ya kallo gashi nan ma tun ba a girbe ba yanzu gonar ake bi ma a siye, wal iyazu billah. Babu ma yakrahu min bai'i dami ila ajal. To sai mu tashi nan. Babun abin da aka haram, aka karhanta yin sa, shi ba haramun ba ne, amma dai babu kyau a sai da shi dangane da abinci zuwa wani lokaci, shine sayarwa zuwa wani lokacin, wannan baya halatta, karahiya ne. Amma wannan da muka karanta bai'ul ina haramun ne, mutum ya aikata shi ya aikata haramci. To da ka do Allah wannan dan upkeep din da gwamnatin tarayya ta kawo, mutane su ji tsoron Allah. Mutum ya tsaya yayi abin da yake tsakaninsa da Allah. A tsaya a yi abin da yake na tsakani da Allah, a daina sa son zuciya a cikinsa. Yauwa, duk wanda za ka yi wa ɗan uwanka ne musulmi, kowa za ka bawa, ka bayar yadda kowa ya zo ya bi layi ya bi layi. Ka ɗora masa wani abu a kai, ka zalunce shi, sannan ka karɓi kuɗinsa ba tare da ka bashi ba. Allocation ɗin ba laifi ba ne a yi, amma ka karɓi kuɗin mutum za ka siyar 60,000 60,000, ka karɓo a 40,000 40,000, ai ka zalunce shi. Nuna masa inda ake bayarwa, ba kuɗin ubanka ba ne ba, gwamnati ce ta baya. In sana'a kake so, fita ka je kai sana'a mana, sai ka zalunci mutane. To duk irin wayannan yanzu kasuwancin kusan shi ake kawai, suna nan yanci ma zaune ne, jira suke kawai irin wannan ta faɗo sai mutum ya hau kai sai a yi ta wal iyazu billahi. Dan Allah mutane a ji tsoron Allah, musamman mu da muke nasabta kanmu ya cewa mu sufaye ne, wanda ko an san sufi da tsoron Allah, an san sufi da gudun duniya. To ina ma kake tunanin zaka tara? Ina ma kake tunanin zaka yi tari? Kai da kake tunanin gobe goben nan zaka mutu, kai da kake tunanin gobe Allah subhanahu wataala zai kira ka, yanzu ma Allah zai kira ka, to me amfanin abin da ka tara? Ka gana hayan ƙoƙarin a tara, wallahi mutum dan ya bar sufancin ne. Amma in sufancin ne shi yake da haƙiƙanin tasawufin yake yi, ai sai ya fi ko taimaka wa ɗan uwansa fiye da kansa, sai ya fi jin tausayin ɗan uwansa fiye da kansa. Amma an ka abin da mutum 100 zai samu, kai kaɗai ka zo da mutum 20, ko kana da awa kai sufi ne? A kai azzalimi ne dai, ba sufi ba ne ba kai. In sufi ne, ɗauki naka na buƙata kai tafiyar ka. In matarka tana so ba ta zo ta karɓa ita ma, ba a hana ta ba. Amma ba daɗi gaskiya, ba daɗi. Ya kamata gaskiya wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ƙana'a. Ƙana'a ce, alƙana'atu kanzul la tafna. In mutum yana da ita ya huta, amma idan baka da ita ko cikin gurin nan za a baka, sai ka ji ya kamata ka ƙara ɗebowa. Eh, tambaya ce?
Assalamu alaikum.
Na alaikum.
Malam, mutum ne ya ba da kuɗi a siyo mai abin da kake saidawa.
Kamar me?
Misali, ko akuya ko saniya.
Na'am, dabba.
Ɓangaren mu kenan dabba. Sai ya baka 90,000 ka siyo mai.
Na'am.
Ka tafi kasuwa ka je ka siyo, sai ka siyo ta 80,000.
Na'am. Na'am.
Ya baka 90, kaga saura 5,000.
Haka ne.
Ya san sana'a ka ne.
Haka.
To malam, wannan 5,000 ɗin ya za a yi?
Dawo masa ita, ai salami ne ko? Ai salami ke shi ake cewa salami. Sautu. Da Allah je ka so min. Ba ciniki kai da shi ya so maka ba. A je ka so min saniya ta 100,000. Ga 100,000 Allah a to min da ita. Shikenan, in ka saya ta 70,000 Kai mata wahalhalu na 20,000, saura nawa? Saura 10,000. Kana zuwa an sai ta 80,000, kuma an mata wahala har zuwa nan, da ladan wahala ta naira 20,000. Saboda haka yanzu ga ragowar 10,000 ka a 90 ma aka ta zo.
Majority malam mutane suna kan wannan aka yi irin wannan, sai su ce wai ai ya san sana'a ta ne har ya bani wannan kuɗin, so ya san daɗin samu ya mun.
A'a, ai salami kenan. Idan da cewa na yi in an samu ka so min, ga 100,000 na, in an samu ka so min, amma ba ta ne so min ta 100,000 ba. In na baka so min ta 100,000, to ka so min ta 100,000 na. Duk wahalar da za a yi, in yayi raguwa ka damun da kuɗi na. In ko ce maka ne in an samu gashi yadda duk kaga ya kama, shikenan. Ya danganta da yadda ku kulla saukar. Shi yasa akwai salami, akwai ijara. Yanzu wahala dan wahalar ka zai ijara ce kuka yi da shi, zai je ka so masa a ta kaza, kuma za ka biya shi ladan kaza. Shikenan, duk yadda ake kulla mu'amala haka ake da buƙata a yi. Allah ya kiyaye mutum da ya ƙoƙari ya ci halaliyar.
Nasara muka Allah.
Na'am.
Kamar yadda ake faɗin wannan abun nan, ba sai masu aikin albashi ba.
Na'am.
Mu kanmu da muke a cikin gari.
Yan kasuwar Na'am.
Abun da sai a hankali a karau.
Na'am.
Wallahi dan kamar yadda aka yi magana na tuna da wani mutum shekara kamar ɗaya kenan zuwa biyu.
Na'am, tun kafin ma a zo wannan lokacin kenan.
Aka sami wani bawan Allah irin rubuta sunayen mutane ne, misali ni ma ina ciki.
Na'am.
Zai ba mu katan ɗin taliya taliya haka.
To.
Da makaroni wani kuma.
Ka ce ci koyi a tudu.
Sai indomi ma da abun nan. Wai amma sai suka riƙa wanda aka nuna musu wannan, suka tafi da wannan takardun na sunayen mutane. In suka je wajen ka sai su ce sai ka ba su 1000 kafin su kawo ma wannan. To shine dai ni da aka zo aka same ni aka ce ba da wannan 3,000, na ce ta me? Ai ka san dan wahala ne, na ce ba wata wahala, na ce in har dan haka ne kar a bani.
Shikenan.
Shine ko da sai aka cire sunana da kan Aka sa wani, na ce fallillahi alhamdu.
aka sa wani. A'a, Malam Musa, sai ka karɓa. Ai shi yasa nace ciko aka yi a tudu.
To yanzu aka
Da wa karɓa ba ne ko 5,000 aka ce ba bayarwa zan ba.
To gaskiya dole dai misali a karin kallawo in kun ci gaba da kira.
Allah sarki.
Hali da Allah ya mana mu daure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamata mu sai da kanmu ba saboda abu. Ya kamata mu riƙa ja kanmu mutunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai ka ji mutum ya ringingimo a gun aka abu da ya ci, ka san yadda garin yake.
Eh, ba a tsoron Allah, ba a tsoron Allah. Mutum da ya kiyaye da abin da zaka ci ka tabbatar halaliya ne, kuma ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka.
Wannan dai ana ganin ai bai da
Ba haramun ne ai. To ai na menene 3,000?
Ko saboda baƙin ciki. Ka ba mutum kyauta ya ji daɗi saboda tsawon ƙyahi.
Eh. Haka ne.
Wallahi malam nasu mutane da irin Wallahi irin
Seranta suka yi. Ka gani. Ai alal aƙalla yanzu da duk wanda aka kawo wa, idan an kawo maka wannan, ana kawo maka ita kakar, a na gode, na gode, tukwici ba laifi ba ne. Ga 1,000. Wani ma kai da aka bashi wannan yana da kyau ka ƙara masa da kuɗin me? Kuɗin cefa ne da zai je ya dafa ta. Amma ka ce ba ni 3,000 ta me? Ladan kawowa? Shi wanda ya bayar ya ce ai haka? Ba daidai ba ne, ba kyau, ba kyau, ba kyau. A daina da Allah mutane, a ji tsoron Allah. Duk halin da mutum yake ciki kai ma za ka iya faɗawa. Eh, Allah ya kare mu.
Mu ma abin da yake
Ai abin da mutum ya tambaya ai dan yana faruwan ne. Allah ya kare mu kullum. Ba komai, a je a yi musu wa'azi, kuma a ta sa musu irin wayannan karatuttukan. Rashin sanin zuwan makarantar da rashin raɓar makaranta da malamai shi yake auka mutum. Yana ta ganin yana samun kuɗi amma haram yake ci, ba zai farga ba sai sanda aka tafi aka bar shi a makabarta. An ɗauko maka rekod ɗin naka, to kai ya ake kai wannan? Ai ni ban sani ba. Kai yanzu ma malamai a garin ku gaba ɗaya, tunda ka taso neman kuɗi ba ka yi ilimi ba, ka san halal da haram ba. To daga nan an fara shiga bala'i, ko babu damar gyarawa. To wanda kai haƙuri da azabar duniya, duka shekarun naka nawa ne dan Allah a duniya? Duka shekarar da za ka yi nawa ne? To ka san sanda za a tashi kabari, sanda ka mutu? Ka sani yanzu ran da aka haife ka ranar wani ya mutu ya kwanta. To iya shekarun da za ka shekara 80, 100, to sannan wani kuma ya daɗe a ƙasa, ƙasinsa ya gama yin fari, ya gama da diddikewa, inda ma yake wataƙila masai aka yi a gurin. Inda aka binne shi din ya zama gidan wani. Yan daga towa daga can tsohon gida da muka taso zuwa inda muke, ai makabarta ce a gurin. Yan duk gidaje ne, ba alamar ma kabarin. To wani daidai kansa ma za a yi masai, tukunyan masai ce daidai kansa. In tukunyan masai ya zama hanya, wani ɗakin girki za a yi a kan gurin.
Shekara nawa? Ko shekara 10 fa 15 fa ba yi ba. Ko shekara 15 ba yi ba. Makabarta ce. Daga bakin masallacin Madina zuwa masallacin Malam Ɗahiru ɗin nan. Daga nan gurin makabarta ce can ta nausa. To yanzu an yi gida, an yi banɗaki, an yi masai, an yi hanya, an yi titi, an yi kwata, an yi kaza. Daidai kanka ne wajen kabarin naka wataƙila nan wani zai sassaƙi aka masa banɗakinsa. Ta duka rayuwar ta yana ina. Allah yana nuna maka baka isa ba, baka isa ba, amma kullum duniyar kake ta ƙara tarawa kanka, kana da kanka wahala. Wallahi sai an zo ƙofar gidanka an tambaya ba san ka ba. Ina wane ce, wane ce, wane mai nan gidan? Wane fa? Kai wani wata magana. Ah, san shi ba, zamanin ya wuce. Shekara 50 ka je unguwarku kai ba ka tsaya ƙofar gidanku ba san ka ba. Shekara 50 ka je ka gani. Ya zama kuma duk wanda ka tambaya wani ɗan gidan babu shi. Shekara 50 Allah ka ga gida da ana ta hada-hada a gidan, a shiga a fita a yi ta abin da za a yi. Ka ba su shekara 50 ka dawo, za ka samu wannan abin a gidan? Kai ma gidan da ka taso da kana yaro ka ga yadda suke facaka, suke wataya, ana wannan ai hada-hada kamar duniya ba za ta kare ba. Yanzu je ka ga gidan ka gani. In ka kalle gidan sai ka ga sun zama abin tausayi. Shekara 50 ta juye. Duk alfaharin da ubansu ya yi, duk wadatar da ubansu ya yi, duk abin da ubansu ya tara, duk waye ta juye. To kai da kake da wannan abin haka na tunanin wani abu. Duk abin da ka riƙe to ba naka ba ne, wani ne ya saki ya baka. Allah wani ya saki ka karɓa, to zaka saki. To kai da kake da wannan haka tunanin wani ba ka cuci wannan kai wannan me zai kara maka? Kamta ido an manta da kai. Sai an zo ƙofar gidanka an tambaya gidan wani, ce wallahi ba mu san shi. Wane shi ne fa asali mai gidan nan. Yanzu ka shiga lunguna mu yanzu sai ka fashe da kuka. Gidan da da in za ka wuce sai ka cire takalminka, to yanzu bal ake a gurin. In za ka wuce ko babarka za ta wuce wallahi sai ta duka ta cire takalmi, yanzu bal ake a gurin. Allah ya tafiyar da duniya. Ina na hanul warisuna. Mutum ya kiyaye Allah kawai. Za ka mutum ya ji tsoron Allah, rayuwar kwana nawa ce. Kai dai yi daidai gwargwadon iko. Taqullaha mastata'tu. Ni iya abin da zaka yi tsakaninka da Allah. Wallahi ana buge ka ka faɗi magana ta ƙare. Za a sake jinka, ba a sake wangana ka, an wuce da kai kuma. Saboda ka Allah kowa ya sa tsoron Allah a ransa, kuma inda kake ka tsaya ka kyautata aikinka. Inna Allah yuhibbu abdahu idza amila amalan an yutqinahu. In za ka yi ka kyautata tsakaninka da Allah, ka yi ka bari, za ka zama labari kawai. Sai an zo ana tambaya ba a san ka ba, a gane ka ba, me ka tara. To aka do Allah mutum ya ji tsoron Allah kuma ya kyautata wa bayin Allah, sannan a sa tausayi da imani a cikin zuciya, a yi aiki na ƙwarai. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya riko da hannayenmu.